Sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala shine kokawa tsakanin gaskiya da ƙarya.
Na'am.
Kokawa tsakanin gaskiya da ƙarya, wannan tun da Allah ya halicci ƙasa haka take. Akwai masu kare ƙarya, akwai kuma masu kare gaskiya.
Na'am. Akwai kuma masu kare gaskiya. Na'am.
Akwai masu kullum ba su da aiki face su ga cewa ƙarya ta bije gaskiya. To amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yanke mana magana kat cewa ja alhaqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa.
Wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Tabbas.
Yawwa, gaskiya ta zo, ƙarya kuma ta ruga a guje, ta gudu.
Mm. Mm.
Allah ya ce kuma dama ƙarya ba ta da wani abu, lalatacciya ce.
Lalle dai kam wurare da dama Allah ya bayani akan haka.
Yawwa, ba ta da madogara kwata-kwata, ba ta da abin da za ta tsaya ta dogara a kan shi in dai sunanta ƙarya.
Sosai. Lalle ga wata ayar ma, bal naqzifu bil haqqi ala al batil fa idha huwa zahiq.
Alal batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun.
Mimma tasifun.
Ku da kuke ƙara ƙarya kenan.
Na'am.
Kaga Allah madaukakin sarki ya riga ya bayyana mana cewa kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen kare gaskiya, kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen faɗar gaskiya.
Sosai.
Gaskiyar a duk inda ta samu kanta, komai ƙanƙantar mabiyanta, to ita ce gaskiyar, ba a canja mata suna.
Wato ba a gwada gaskiya da yawan mabiya kenan malam.
Ba a gwada gaskiya da yawan mabiya. Shi yasa ka duba Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Fir'aun.
Na'am. Sosai.
Lokacin da Annabi Musa ya zo, shi kaɗai ya zo, Fir'auna runduna ce da shi.
Sosai.
Amma da ƙarshe me ya faru? Annabi Musa sai da ya rinjayi Fir'auna.
Ya rinjaye shi sosai.